Kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, masu kallon mu, a cikin shirinmu na zauren GCMS. Kamar ko da yaushe, shirin namu na zauren GCMS shiri ne da yake duba akan abubuwan da suka shafi noma, kiwo, kasuwanci, har ma da batutuwan da suka shafi yau da gobe. Duk muna kawo su cikin wannan zaure namu mu tattauna, kana mu buɗe layukan wayanmu domin jin ta bakin ku masu kallon mu da sauraron mu. A koda yaushe don ku muke yi, shi yasa muke buɗe layukan wayoyin mu domin mu zanta da ku kai tsaye a cikin wannan shiri namu na zauren GCMS. Sunana Khadija Muhammad, kamar ko da yaushe tare da abokiyar aiki na.
Sunana Zainab Abdullahi na gida. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin.
To masu kallon mu, kamar kullum kun sani, kowane mako muka kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci kana da ɗaukan hankali, kuma abubuwan da za mu ƙaru da su baki ɗaya da mu da ku gaba ɗaya. Mu tattauna a kai kuma mu faɗi amfanin shi da dai sauransu. A wannan makon ma mun kawo muku abu mai muhimmanci wanda a daidai wannan lokaci shine yake, wato me ma za a ce?
Yake wakana, season ɗin shi ne yanzu.
Yauwa, Lokacin shi ne yanzu, wannan lokacin shi ne, kuma za ka ga irin abubuwan da muke kawo muku, muka ɗauko abun da yake a wanda ake amfani da shi a daidai wannan lokaci, wanda ba zai ba ku wahalar nema ba. Kamar ko da yaushe kun san mu ba ma son masu kallon mu su wahala, kuma mabiya wannan shirin namu na zauren GCMS ba ma son su wahala. To a yau mun kawo muku binciken mu, mun kawo muku akan albasa. Duba da ganin lokaci ne yanzu na albasa, ko ina ta wadata, a ko ina za ka same ta kuma a kuɗi ƙanƙani.
Gaskiya alhamdulillah.
Ba wai sai ka sha wahala ba.
Kin san season season ne. Albasa yana ɗaya daga cikin da abin da idan lokacin shi ya ɗan ja baya, kin gane, za ki ga kuɗin ya kusa ninka yanda yake a wannan zamani.
Season season ne. Sosai, ba ma ya kusa ninkawa ba, mostly yana ninkawa.
Kin ga ko ba ƙaramar riba manoman albasa suke samu ba kenan.
Gaskiya kam lokacin shi ne kuma yana ninkawa. To a daidai wannan lokaci kin ga mu ya kamata irin mata na gida, bara dai kafin mu je wannan lokacin, kafin mu je wannan batun. Ita albasa kin san abu ne mai mahimmanci, kuma albasa tana da vitamin A, abin da ba ku sani ba kenan. Tana da vitamin A, sannan tana ɗauke da vitamin C, kuma albasa tana ɗauke da antiviral ce ita wato, kuma sannan tana da calcium duka a jikinta da dai sauransu. Kin ga abubuwa ne masu matuƙar mahimmanci wanda yauwa sosai, kuma sannan an ce antiviral ne, to tana kashe wasu ƙwayoyin cututtuka, za mu iya cewa tana korar su, tana faɗa da su ne, tana taimakawa garkuwar jikin ɗan adam.
A jikin ɗan adam kuma yana gina jiki sosai. Kamar like Sosai.
To.
Kin ga ko ba wannan, kin ga mafi yawanci za ki ga mutane musamman a ɓangaren abinci da wuya ki samu abinci babu albasa.
Ai kin gane, kamar mun ɗauke ta ne a kamar spicy.
Eh.
Saboda ba za ki soya nama ba tare da kin sa mishi albasa ba, ƙarni zai dame ki, wani ma ba zai ciyu ba.
Za ki ga ma ko waɗansu ba za su yi amfani da nama a abinci ba, amma za su yi amfani da albasa.
Eh. Da albasa sosai. To ai yana ƙara ma abinci wani aroma, ki ji ƙamshin sa.
Gaskiya albasa daban take fa a cikin abinci.
Sosai sosai, kuma ga amfaninta ga lafiyar ɗan adam. Tana da amfanunnuka da yawa a jikin ɗan adam, kuma ga shi yanzu lokacin ta ne, ba wahalan samu za ta yi ba. Duk inda ka ɓulla ko duk inda ka shiga za ka ga masu kayan miya yanzu albasa ya fi yawa a wajensu.
Sosai. Kin ga kuma akwai waɗanda ko da baka noma albasa ba, za ka iya siyan ata. Kin gane? Sai ka ajiye ta. In ka ajiye ta daga baya idan ta ja baya, kamar lokacin da za ka iya samun riba sai ka fito da shi kai ma ka siyar.
Sai ka dinga amfani da shi.
Kin gane? Akwai mutanen da suke irin wannan abun.
Wai an ce gatan manoma alfaharin 'yan kasuwa, tana so ta koya wa mata na gida kasuwanci ne.
Eh, kin san me yasa na gaya haka? Kin ga albasa like mostly an fi noma shi a gona. To mata na gida idan baki da space, ba irin ƙananan abubuwan da muke kawo ba ne ba wanda za ki iya noma shi a cikin
Gaskiya ita albasa tana buƙatar wadataccen waje sosai.
wuri, yauwa sosai. Shine kin ga Hausa na?
Kuma sannan tana buƙatar waje mai zafin rana, sannan waje mai zafi haka. Shi yasa irin lokacin yawa, eh, shi yasa aka fi fitar da shi a lokacin zafi.
Hasken rana ya dinga dukanta.
Kamar yanzu kin ga ai lokacin albasa ne. Da yawanci ma an yi harvesting ɗinta, wato an yi girbi ma an kawo ta gida ko an kai shi kasuwa.
Sosai. Eh.
To yanzu irin wannan lokacin ne. To irin wannan lokacin kin ga ita albasa ba za a iya cewa a shuka ta a irin bucket ba kamar yadda muke kawo wa mata 'yan ƙananan abu.
Tukunya haka.
A'a, ita albasa tana buƙatar wuri mai girma ne gaskiya.
Ta fi son asalin ƙasa, kin gane shi ne dai wannan gona gaba ɗaya in general.
Yawa, yashi. Yana son yashi albasa, waje mai kyau, ƙasa mai kyau. Su irin wannan ba mu kawo muku video clip na ƙaramin bidiyo yadda mace za ta iya noma shi a gida ba. Amma idan irin gidanki yana da kango a irin cikin gidan, kin san wasu suna yin gida da kango a jiki da ƙofar da zaki shiga ta ciki. To wannan in wadataccen waje ne, in kika kira botanist suka duba miki lafiyar ƙasar wajen, to za ki iya yin wannan a gida.
Ƙasar wurin.
Amma dai gaskiya ba a yin shi a ƙaramin abu.
Ai shi ne aka ce sai dai gona haka.
Gaskiya.
Amma kin ga idan kana da space mai ɗan faɗi, za ka iya yi ko yaya ne, ko da da buhu ɗaya haka, kin gane, idan ka girba buhu ɗaya ka siyar da shi a hankali, ƙilan idan kana ɗan juyawa ka samu wani wuri again, sai kiga a hankali a hankali har Allah ya ɗaukaka, kin buɗe wani ƙatuwar gona haka dai, sai dai buhu 20, 30, 40.
100 ma.
Kuma kin ga ita albasa like ba wai tana ɗaukan dogon wani lokaci ba.
Tana ɗaukan, ba ta ɗaukan dogon lokaci sosai take fitowa gaskiya.
Kin ga an fi shuka ta wuraren February, March, April, shine lokacin da ake shuka albasa.
Kin san lokacin ne ai zafi ya fara shigowa daga February. To in zafi ya fara shigowa, kin ga lokacin shuka albasa ne. Ita tana son zafi gaskiya a wajen noman ta kenan. To shi yasa ake fi shuka ta a irin wannan lokaci. Kin ga January muna cikin lokacin sanyi.
Gaskiya.
To amma idan muka taho haka haka zuwa March, April, ba ta wuce wata 2 ma ina tunani.
Wata 4 ne zuwa wata 6.
Eh,
120 days.
120 days, ya danganta, akwai wacce take ɗaukan kwana 100.
Akwai 120. Tunda kin ga albasan ita kanta kala-kala ce.
Na fahimta.
Kin ga akwai yaluwa, akwai ja, akwai green, akwai fara.
Akwai green. Akwai fara sosai.
Amma kin ga mu a nan Najeriya wani ma aka fi shukawa?
Mun fi amfani da wannan jan, purple in color kenan, da kuma fara. Akwai faran, ba wai babu ba, amma dai a nan muna Eh, an fi samun purple ɗin.
An fi samun purple.
Amma wani matsala da aka samu wannan shekara, an ce farar albasa ya fi yawa, wai saboda sun sami matsala ne a lokacin siyan irin albasa. Sun sayi irin albasa na ja albasa kuma su suka shuka a matsayin na ja albasa suka shuka, sai aka yi mistake, ashe na farar albasa ne. Zaki ga wannan shekara an samu farar albasa sosai.
Sosai. To masha Allah, ai kusan duk abu ɗaya ne ma, ba wani dogon bambanci gare su ba.
An ce a kasuwa ba a siyan ta sosai, sun fi son ja.
To ya za a yi? Amma kin san wani abin jin daɗi, a wannan karan albasa yana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen da suke export ko? Suke fitar da albasa. So kin ga kamar arewacin Najeriya ma su suka ɗauki wannan ragamar, misali kamar Kaduna, Kano, Sokoto, Jigawa, Yobe.
Eh, kamar su Kaduna, Kano, Sokoto, Yobe, duk suna da wannan.
To muna alfahari da ku a koda yaushe. Allah ya ƙara ɗaukaka mu gaba ɗayan mu.
Kuma abin da zai baki mamaki, su a Yobe State ma wai har kasuwan albasa gare su.
Daban kenan, separate.
Daban ma, wai kasuwan albasa ne da ake sai da albasa. Yanda me zan ce miki, kamar irin lokacin albasa kenan, kaka albasa, za ki ga suna kawo shi sosai sosai.
Masha Allah.
Kana zuwa wannan kasuwar za ka ga albasa da dama a wannan waje.
Na manta har da Bauchi da Kebbi, kar su ce ba a kira su ba su ma.
Su ma Kebbi gaskiya suna ɗaya gaba gaba.
Gaskiya suna ƙoƙari wurin shuka albasa, ba laifi, masha Allah.
Suna gaba gaba sosai a wajen noma albasa gaskiya kam.
So kuma kin ga gaskiya albasa wani kasuwanci ne da ake samun riba da ita sosai.
Sosai.
Saboda ana fitar da ita, zan ce kusan general duniya gaba ɗaya babu ƙasan da ba su amfani da albasa.
Ƙasashe. Sosai.
Kin ga kamar idan an tashi siyarwa, ƙasashen da suka fi siyan albasa musamman daga Najeriya ake fitar da su, akwai Cote d'Ivoire, akwai Niger, akwai Ghana, akwai Benin, akwai Senegal. Sun fi siyan albasa kenan daga ƙasar Najeriya.
A yankin Afirka kenan.
A yankin Afirka kenan. Inda kuma aka fi shigo da ita kanta seed ɗin albasa.
Albasa.
Seed ne ko gari?
Eh, seed ne, kamar za mu ce iri.
Yawa, to iri, inda ayan Najeriya suka fi siya domin su kawo ƙasar su su ma su shuka, Allah ya albarkaci abin. Kin ga akwai China, akwai South Africa, akwai Niger, akwai India, akwai Iceland.
Masha Allah.
Kin ga Nijar ma, masha Allah, to Allah ya ƙara ɗaukaka mu gaba ɗaya.
A maƙotanmu muna taya su murna tunda su ma gida ne.
Gaskiya kam. Amma me za ki ƙara ce mana?
Eh, a ɓangaren za mu iya cewa a ɓangaren lafiya, albasa tana taka muhimmanci sosai sosai a ɓangaren lafiya. Kamar lokacin zamanin iyaye da kakanni, za mu iya cewa sun ɗauki albasa a matsayin maganin sanyi. Idan kana mura, kin gane?
Eh.
In kana mura ana yi maka amfani da albasa a yi 'yan dabaru. To wannan albasan dama an ce antibacterial ne a binciken Turawa.
Turawa?
To su iyayen da tun kafin ma binciken Turawa suka gano cewa tana iya korar wannan virus ɗin da yake jikin mutum wanda yake sanya shi mura. To suna amfani da shi wajen curing ɗin wannan ciwon.
Cuta.
Eh, sannan
Kin san akwai wani abun da nake ji da ake cewa idan kina yanka albasa, kin san zafinta yana sa hawaye, kin gane?
eh, yana sa ka hawaye sosai.
To sai a ce wannan zafin ai yana wanke dattin ido.
Eh, na ji ana ta faɗa an ce wai yana magani, to amma dai ban sani ba, sai mun nemi likitoci. Sannan kuma kin ga albasa idan muka ɗauke shi yana ƙara wa mutum lafiya, sannan a ɓangaren ƙashi yana boosting ɗin ƙashi sosai, yana ƙara mishi ƙarfi, yana ƙara mishi lafiya.
Shi ma? Masha Allah.
Sannan kuma irin kamar yara ƙanana, yaro jariri haka in yana mura ana amfani mishi da albasa. Ba wai albasan za a niƙa ko wani abu a bashi ba, a'a, irin ɗanyen albasa ne za ki yanka shi.
Dafa ta ake yi?
In aka yanka shi slice, sai ki ɗauka slice ɗin sai ki saka ma yaro a tafin ƙafar shi, sai ki sa mishi safa.
To, masha Allah.
Dabara ne irin na iyaye da kakanni. To wannan abun yana maganin sanyi, yana ma yaro maganin sanyi sosai idan aka yi haka. Sannan kuma a ɓangaren lafiyar zuciya, gaskiya albasa tana taka muhimmiyar rawa wajen preventing heart disease.
Masha Allah.
Matsalolin da suka shafi zuciya kenan. Amma fa koyaushe idan muka faɗi amfanin abu a jiki, ba wai muna nufin ka zauna ka je ka samu abun yi ba, ka ƙi zuwa asibiti. A'a, ba wannan muke nufi ba. Za ka je ka ga likita ya ɗora ka akan magani da tsararrika na likitanci. Sannan kuma sai ka dinga amfani da irin waɗannan abubuwan waɗanda ba su da illa, za su taimaka maka wajen ƙara wa garkuwar jikinka lafiya. Sannan kuma masu fama da kitse ana amfani da albasa wajen rage cholesterol a jiki.
Okay, yana narkar da kitse kenan shi ma.
Yana wa tana narkar da kitse, ana amfani da wannan albasa wajen narkar da kitse sosai, yana taimakawa.
Masha Allah.
Mm.
Kin ga ita kanta albasa ta fara samo asalinta daga ƙasar Egypt.
Mhm.
Saboda a yanzu ma su ne ragamar shuka albasa gaba ɗaya na ƙasa.
Mm.
Sannan kuma akwai Central Asia.
Okay.
Kuma farkon shigowar albasa zan ce miki traders su suka fara kawo noman albasa cikin ƙasar Najeriya.
Mm. Mhm.
Traders a Hausance ma za a ce?
'Yan kasuwa.
Yauwa, 'yan kasuwa kamar waɗanda suke shiga gari gari don su zauna kawai kasuwanci.
Suke zuwa kamar ƙasa ƙasa.
Kin gane?
Eh, ko kuma masu zuwa ƙasa ƙasa tunda an ce ta je Egypt. Kin ga idan ka je harkan kasuwancin ka, ka je ka siyar da kayanka a can, za ka siyo abu ka kawo kai ma gida Najeriya, wato ƙasarka. Kin san akwai wanda suke irin wannan kasuwanci, za su ɗebi abu daga nan su kai za su kawo can. Tunda muna da abin da ba su da shi, suna da abin da ba mu da shi, irin wannan kasuwancin.
Sosai. Amma kin san wani abu, kin san international kasuwanci ya fi komai kawo kuɗi?
Mm. Ƙwarai da gaske.
Unlike ka zauna a irin local environment ɗinka kai abubuwanka, in kana fitarwa wallahi an fi samun kuɗi sosai.
Mm. Mm. Sosai.
Wannan sirri ne ga 'yan kasuwa.
To ai wani zai ce ban san ta ya zan fara ba tunda bai fara ba.
To kin ga alhamdulillah yanzu da online business za ka iya reaching wannan abun.
Mm. Mm. Mm, sosai.
Sai sa kwanakin baya
Tunda online business shine za ka haɗu da wayanda ma baka taɓa ganin su ba, ba su san su ba, ba su san ka ba, kuma za ka sayi kaya, kaya ya zo maka, kuma za su iya siyan kaya a wajen ka kai ma ya je musu.
baka san su ba. Ya, alhamdulillah tunda kin ga yanzu a duk inda kake akwai hanyar da za ka kai kayanka zuwa wani ƙasa ko kuma wani gari kuma ta hanya mafi sauƙi ba tare da wani abu ba.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Sosai.
Kwanakin baya in baki manta ba ai mun yi magana akan shi karan kanshi online business ɗin.
Mm. Online business sosai mun yi magana a kan shi.
Saboda yana da amfani sosai. Kasuwanci kawai ka ce dole sai a environment ɗinka za ka yi ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Kasuwanci yana zamana international, ka juya can ka buga can ka buga can.
Maybe ma idan Allah ya taimake ka ka fara daga online ɗin, za ka iya zuwa ƙasan. In ka tashi tafiya sai ka tafi musu da abin da su ba su da. In ka tashi dawowa sai ka so abin da kai ma ƙasar ku ba su da domin kai ma ka sayar. Kin ga riba kusan nawa kenan?
Riba biyu, baka zuwan banza ba, baka dawowar banza ba.
Na ga lokaci na hararar mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Eh, za mu je.
Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin wannan shirin namu mai suna Zauren GCMX. Zauren GCMX dai shiri ne wanda yake tattauna akan batutuwan noma, kiwo, kasuwanci har ma da abubuwan da ya shafi yau da kullum. Kar ku manta dai kai tsaye kuna kallon mu ne daga gidan talabijin ɗin GCMX Gezawa, gatan manoma, alfaharin 'yan kasuwa da ma kowa da kowa gaba ɗaya. To idan ka riske mu ne a daidai wannan lokacin, muna tattaunawa ne akan batutuwan albasa tun daga tarihinta na farko, wani ƙasa aka fi noma ta, ya kasuwancinta yake da komai da komai. Amma gaba ɗaya ya rage mana sannan mu rufe shirin namu, yadda ake noma ita kanta albasa. Duk da daga baya mun yi magana musamman ga matanmu wanda suke zaune a gida cewa ita albasa fa ba abu ne da ake shuka ta a ɗan ƙaramin wuri ba. Mafi yawanci an fi shuka shi a gona. Unless idan kina da wani ɗan fili ko yaya ne, za ki iya shuka abinki a cikin gida da kaɗan da kaɗan har ka kai wani matakin da Allah ne kaɗai yake kai mutum wannan matakin. To Malama Khadija, me za ki ƙara mana?
Ai kafin ki je yadda ake noma albasan ba, za mu ɗan taɓa. Kin san mu mata muna son gayu. Muna son ado, muna so mu kyau a koda yaushe. To albasa tana taimakawa wajen gyara fata.
Masha Allah.
Ana yin amfani da albasa wajen gyara fata, sannan kuma irin mata masu wannan dark circle ɗin nan na ido.
Na Glasses.
Eh, Za ki gani idon mutum ya yi baƙi haka ko saman idon mutum ya yi baƙi.
Na ido. Sometimes kin san rana.
Eh, to irin wannan ana amfani da ruwan albasa a dinga sa abu ana goge shi haka.
Auduga Haka?
Eh, ana goge shi kamar cleanser. Amma kar ka bari ya shiga maka ido. Garin neman gayu a zo a yi barna. To yana
Ku kama Malama Khadija.
Me kika ce?
A kama ki.
A'a, ba za su kama ni ba. Ai na ce kar ku bari ya shiga muku ido. Da auduga za ku samu ruwan albasa ku dinga ɗan goge gefe gefe haka da saman saman ido. Kar ku bari ya taɓa muku ido. Sannan kuma ga gashi, albasa yana maganin dandruff.
Yeah, I know about gashi sosai.
Yana maganin dandruff saboda za ki ga mostly ma yanzu a salon ana amfani da albasa wajen wannan wankin ka.
Sosai.
Idan Yawwa.
Ana dafa shi ya zamana ruwa sai a wanke kai da shi.
Eh, sai a wanke kai da shi. Wasu kuma haka suke daka shi sai su ta sa A'a, shi normal albasa ɗanye za su daka shi sai su sa ruwa su tace shi, wannan ruwan za su wanke kai da shi sosai.
Gari?
To shi ma yawa sai ya zama kamar steaming kenan.
Sai a sa leda for some minutes kamar 15 minutes.
To idan ya yi mintuna haka sai ka wanke.
Eh, sai ka wanke.
Sannan kuma ana amfani da shi wajen maganin ƙuraje a fuska. Idan kina da ƙuraje a fuska, ana amfani da albasa wajen preventing, ko mace za a ki amfani da shi wajen maganin wannan ƙuraje da suke damun ke da a fuska. Sannan kuma ana amfani da su ta hanyoyi dai da dama. Albasa tana sa haske fa.
Ko dai shi ne sirrinki?
To ai kin san wai kar a ga kin yi haske ne a ce ka fara bleaching. To albasa
Za ki sai ne.
Ana amfani da albasa shi ma wajen gyara fata, kuma yana sa hasken fata, yana gyara fata sosai sosai. Kin san mu ba ma so a dinga tafiya ana barin mata a baya, muna so a yi kyau ne.
Kin san da kika yi maganan wanke kai da albasa yana wannan in dandruff.
Eh, sosai.
Kin san akwai masu laruran kwarkwata.
Mhm. Na gane.
A kai, kin gane?
Eh.
Akwai kuma inda za ki ga ƙuraje ne har yana kaiwa da gashi baya zama a kansu. Da gashi ya fito sai dai a yanke shi saboda wannan abun. Saboda ki ga like yana damun su musamman a lokacin zafi, ba su iya samun nutsuwa. Wa'insu kuma suna ce mai skin diseases, kin gane?
Na gane.
To yawan amfani da albasa, kamar idan kika dafa shi da ruwan zafi da ɗan ɗumin shi haka, sai ki zuba ruwan a kanki ya shiga ko ina da ina, sai ki rufe shi ko da da baƙar leda ne ya kai 15 minutes, ke da kanki za ki ji zafin yana shiga cikin kanki, kin gane?
Na gane. Raguwa? Okay. Na gane.
Sometimes akwai inda da su yi amfani da relaxer haka gwanda sun yi irin wannan natural abubuwa, kin gane?
Eh, saboda kin ga suna da ƙuraje a kansu, su relaxer kuma kin ga akwai chemicals a ciki, zai iya causing wani problem ɗin a kansu.
Sosai.
To kin ga in kana da wannan ciwon bai kamata ka sa relaxer ba, dole ka yi amfani da abubuwa natural in ka samu sauƙi sai a ci gaba da sa relaxer, a ci gaba da gayu.
Sosai. Ya Masha Allah. Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Tam.
Sannan kuma kin san albasa tana warkar da ciwo.
Irin normal ciwo da ake ji haka? Okay.
Idan kana yawan amfani da albasa irin ciwon yana saurin warkewa.
Masha Allah.
To irin wannan abubuwa tana da amfani da dama, za ku ƙara bincikawa da kanku, za ku nemo amfani, za ku ga abubuwan da ma ba ku taɓa zata ba, wasu abubuwan ma da ba mu kawo muku shi ba akan amfanin albasa duka za ku gan shi. To za mu je gare ki kin faɗa mana yadda ake noman albasa.
Ai ke kika gaya min yadda ake nema kuma sai in isar da saƙon ga masu kallo.
A'a, ke kika san, ke kika nemo kayan ki.
Da farko dai kin san kowane abu za ka shuka yana da kyau ka duba inda za ka shuka abun, ya ƙasar ka yake.
Shi yasa tun farko muke ma fara ba su shawara kafin ka fara, saboda gudun asara ka nemo botanist masu ilimin abun kenan.
Ya sosai.
Su duba maka wajen ma kanta da masu, kin san akwai ma waɗanda suke su daban ma lafiyan ƙasan suke dubawa.
Suke dubawa? Masha Allah.
Sai an duba ƙasan nan za ta ɗauki wannan irin ko ba za ta ɗauka ba.
Tunda kin ga kowane shuka da irin ƙasan da ake amfani da shi domin a shuka.
Eh. Eh. Sosai. Eh, sosai.
Tam kin ga da farko dai za ka gyara wurinka, in ka gyara za ka kira masu ilimin wannan abun domin su duba in akwai ƙwari a wurin tun kafin ka shuka, za ka yi maganin ƙwarukan nan duka kore su, waɗanda kuma Allah ya yi kwanansu ya ƙare kuma shi kenan.
Mm. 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 Za a yi maganin su. Mm. Mm. Sai su a kashe su.
Kin gane? To ai sun mutu, ai fleeting ka yi, kin ga kuwa duk abin da ka yi fleeting yana ƙoƙarin mutuwa.
Mm, gaskiya kam. Mm.
Sannan za ki yi mixing ƙasanki da fertilizer tun a lokacin.
Mm.
Idan kika yi mixing ɗinta so za ki ɗan zuba mata ruwa na ɗan lokacin sai ka samo irinka.
Mm. Sai ya irin kin san in ka haɗa ƙasanka da fertilizer sai har ya kama jikin shi, sai kiga ƙasar ya zama baƙi kamar iya fertilizer ɗin ne a jiki.
Mm. Mm. Ya yi mixing sosai, ba ma ka gane cewa akwai.
Kin san wasu sukan yi dabara ne. Akwai wayanda za ki ga suna yin wani irin dabara haka, idan ina kiwo nan gurin zan zuba dabbobi na, nan gefen zan yi noma.
Mhm. Riba biyu?
Kin gane? To idan na tashi nan gefen na yi noma wannan shekarar, nan gefen dabbobi na ne.
Masha Allah.
Abubuwan ganyayyaki idan na yi harvesting zan ba wa dabbobi na, za su amfana da sauran abubuwa. Sannan idan wata shekara ta tashi zan ɗebo dabbobi na daga nan inda na ajiye su zan mai da su inda na yi noma. Wannan wajen taki ne.
Ci dabara mai kyau.
Wannan taki ne kashin dabbobin da taki ne na dabbobi.
Sai da ku 'yan kasuwa.
To a nan gurin zan sake yin noman wani abu. Kin ga na samu taki mai kyau, mai kyau natural taki ba wannan ba siya na yi ba, na samu ragin kuɗi.
Masha Allah. Sosai kuwa. Ba ma siya ka yi ba wanda aka yi mixing da wani abu.
Na sami ragin kashe kuɗi.
Daidai da su kansu dabbobin ciyar da su, kin gane, expensive ɗin ya ragu.
Mm. Yauwa, eh, ya ragu. Abubuwa ne, akwai abubuwa neman kuɗi masu sauƙi fa, ba sai ka sha wahala ba, ina jin ki ɗora mana.
In kana tare da irin su Khadija duk za ka san irin waɗannan sirri-sirrin.
Allah ya shirye ki muje.
Sannan za ka samo irinka, idan ka samo irinka to za ka wannan ita albasa dai ba a cika son ka yi mata rami mai zurfi ba.
Mm, baya wuce 2 cm zuwa 3 cm.
Yauwa, kamar dai girman haka, ba a son ka zurfafa ramin ka sa.
Mm.
In kika zuba to it depends lokacin idan ana ruwa sosai to kin ga baki da matsalan bata ruwa.
Mm.
Duk da albasa ba abu ba ne mai son ruwa, kin gane?
Ba ta son ruwa. Mm. Mm.
Ko da lokacin ba lokacin ruwa ba ne ba, bai fi ki bata ruwa sau ɗaya a sati ba.
Sau ɗaya a sati. Mm.
To idan kika yi a hankali a hankali za ki dinga duba ta.
Mm.
Ga na yi tambaya ɗazu amma malama Khadija ce ta bani amsa akan cewa albasa da lawashinta take fitowa ake yankewa. A lokacin har dariya ta.
Wallahi masu kallo za su yi miki dariya.
Ai su kansu masu kallo na san yanzu abin nan ya ba su dariya. Kin taɓa ganin an shuka abu haka ya fito babu ganye?
Yanzu dai babu ruwanki, ba sai kin tona asiri ba, ai na tona a kaina.
To me yasa kika faɗa musu?
A'a, gaya musu ne.
Ni ai na rufa miki asiri ban faɗa ba, me yasa kika faɗa?
Gane? Akwai waɗanda za ki ga suna da irin tunani na, so yana da kyau in ka samu ilimi kai ma ka sanarwa wani, kin gane? To albasa dai duk iri iri eh daga Malama Khadija.
A'a.
So idan ka shuka za ka dinga duba albasan ka akai akai, in akwai abu ko ƙwari duka ka yi preventing abubuwanka. Sannan albasa ana yawan samun weed, unwanted plant kenan. Me ma a Hausance?
Mm?
Weed, unwanted plant, za ki ga ba
Wannan ciyawa.
Yawa, ciyawa. So suna yawan fitowa a kusa da albasa. wurin lawashi.
Akwai bayan ma Ciyawa akwai irin shukokin da za su fito miki haka. Shine dai wanda kike magana aka za su hana shukan ki girma.
Eh.
Shi yasa ake zuwa a nome su, a ciccire su.
To kin ga su wannan suna affecting lawashin albasa. Kuma kin ga shi albasa ana cin lawashin shi, ita kanta albasa ana cin ta, dukansu suna da amfani. So za ka dinga duba abinka akai-akai, kana cire wa'innan abubuwan.
Kuma kin san shi shukan albasa wani zan sai na ma kai ki gonan albasa ma tunda kika yi min wannan tambaya. Ana yin shi ne by row. Za ki gan shi a jere haka.
Akan a jere? Eh.
Eh, ya fito haka a jere. Kowanne a jere, sai ki ce a'a, wannan abun ta ya aka jera shi?
Kuma kin ga ganyen ne kawai, ita kanta albasan tana ƙasa, ganyen ne a sama.
Za ki gani ita tana cikin ƙasa. Eh, za Sai ki zata duka ganye ne idan baki san me a ciki ba, sai dai ki ga lawashin a waje.
So abin zai baki To masha Allah, kin ga zuwa ɗan watanni a lawashin zaka gane albasan naka yayi zuwa wata 4, 6 haka, daga nan sai ki zazzaro abinki.
A lawashin ne in ya ɗan fara wannan brown ɗin, ya ɗan fara bushewa bushewa, to albasan ka ta gama girma kenan, ba ma ta ƙara wani girman ba bayan wannan girman da ta yi.
Eh.
Kin fahimta? To sai ka cire. In kuma kana son ta ka cire ta ba sai ta irin wannan girman manya manya ba haka, to za ka iya cirewa, amma sai ta kai kaman kwana 100 haka.
Dole.
Eh, ko zuwa idan ta kai 120 ɗin shine za ki ga ta yi wannan girman har ta fara Eh, za ta fara wannan brownish ɗin nan.
Girma sosai. Masha Allah.
To, haka.
Kin ga ai albasan akwai wanda zaki ganta ɗanya ɗanya. So mafi yawanci zaki ga idan ka ciro ta, akwai, ya zan ce miki, wani dabara da ake yi kaman basket ne ko zan ce miki irin ka jera katakaiya, sai ka ɗan mata rami rami. In kika tashi sai ki sassaƙala albasan ki a ciki. Kin gane? Har ta samu ta bushe, yanda idan kin siyar ko da wanda ya siya ba a lokacin zai amfani da shi ba, albasa ba zai yi saurin lalacewa ba.
Ba za ta yi saurin lalacewa Tana kawo muku fa dabaru. Kafin mu rufe, lokaci ya fara ɗaga mana hannu, zan gaya muku wani sirri. Shi wannan lawashin albasa ana amfani da shi wajen haɗa spicy na girki. Kun san ita albasa gyara girki take yi, yana sa girki aroma yayi ƙamshi sosai sosai. To wannan lawashin ana amfani da shi wajen haɗa spicy wanda ake dafa nama da shi.
To masha Allah Khadija, muna godiya.
To masha Allah, masu kallo, lokaci yana hararan mu, daga nan za mu tattara ya namu ya namu sai wani makon cikin yadda Allah. Ku kasance da mu a tashar tamu ta GCMS, gatan manoma alfaharin 'yan kasuwa, don ganin me za mu kawo muku a wani makon cikin amincewa da yadda ta lillahi. Sunana Khadija Muhammad, abokiyar aiki na Assalamu da masu.
Sunana Zainab Abdullahi na gida.
Mu kasance lafiya.